Saifan an hallara. Gobe ki zo ki ce ku daina rawa a wurin biki, rawa haramun ne. Ba kyau ku je kuna rawa barkatai, kuna girgiza jikinku a wurare.
Na ga wasu ma masu kamanceceniya da mata wanda suka saba shiga cikin mata suna abubuwa, muna gani a media, har da su wasu suka fito suna mana, suna wani mocking ɗin mu. Kaza kaza, ani na gama ce ma mata kaza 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 kaza. Da surutu dai bla bla, da ba za ka ɗan adam magana ba saboda suna masu rayuwarsu kamar CCTV camera take.
Amma ba dai zagi ba ne Saifan, kin san muna mutunci da ke, kuna ji da ke. Ni dai kayan nan dai masu mutunci, masu annashuwa a jikin kin je kina ta rawa da shi, Saifan.
I am so sorry. Dan adam dama ajizi ne, kuma ban taɓa fitowa na ce muku dama ni Saifan mutum ya kirki ba ne. Ban taɓa ba.
Oh. Iko sai Allah. Saifan an hallara. Gobe ki zo ki ce ku daina rawa a wurin biki, rawa haramun ne. Ba kyau ku je kuna rawa barkatai, kuna girgiza jikinku a wurare. Ku dinga tunawa za ku yi aure. Idan kun yi aure kuma ku dinga tunawa akwai mutuwa. Shawaran Saifan kenan fa 'yan mata mana TikTok kullum kullum. Ni fa ina da sana'a, ni sana'a na nake, ina da shago, iya ni. Kun gane yi magana, haba Saifan. Amma ba dai zagi ba ne Saifan, kin san muna mutunci da ke, kuna ji da ke. Ni dai kayan nan dai masu mutunci, masu annashuwa a jikin kin je kina ta rawa da shi, Saifan. Ko bikin ne na ci kamar an ce angon dai. Wanne nawa an ce wannan zai aura ba ko? Eh, na faɗa a samun gas. Saifan, ki haƙuri, ban abin ya bata miki rai, amma ni dai ban ji daɗin gan kina girgiza kuma ga wani ma a gefen ki mai purple. Bai dai yi ba. Dan ni na yi nasiha, na ce da cewa wanda ta yi rawa. Me na ce ma? Na ce wanda kin san kin yi rawa 2023 miji ya ki sama, kin girgije abubuwa a TikTok, miji bai samu ba 2024. Koma Islamiyya ki addu'a, kina istighfari, kina abubuwa, miji ya samu. Ki ma ki shiga daga ciki. Ni auratayya yanzu. Wai na faɗa duk wanda ya gayyace ni bikin shi ko biyar na kashe, wallahi in kuka kashe auren ku sai kun biya ni kuɗi na. Kun gane abin? Na san dai aure rai ga rai, amma kuma dan Allah ɗan ga nutsuwa. Bar kula.
It has been a while bana video. Sanadiyan ma bayan na dawo daga bikin na ɗan yi zazzaɓi. In kun gani, in kun lura da bakina akwai abin zazzaɓi. So I have been seeing a lot of videos trending online. Wasu su samu a gaba, musamman especially ma ni, kaza kaza, ani na gama ce ma mata kaza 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 da surutu dai bla bla, da ba za ka ɗan adam magana ba saboda suna masu rayuwarsu kamar CCTV camera take. Ba za su taɓa yaɗa alkhairin ka ba sai wani abun sharrin ka ya zo za a yaɗa shi. Alkhairin ka ba duk sun manta kana abubuwan alkhairi. Ran ɗaya da ka taɓa yin wani kuskure a rayuwanka, wannan kuskuren fa guda ɗaya da ka yi shi ka ma yi shi in public ne, ba wai ka je ka keɓanta ba ne ka yi shi. Saboda so sai ka ga mutum ya zo yana ɗauko magana yana mocking ɗinka yana abubuwa. Ni ba zan hana ko surutu ba. Dan adam dama haka yake. Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai ne yake iya wa ɗan adam. Shi Allah ma da kansa ya mana mun ci bai iya ba. Saboda haka, saboda eh haka ne mana. Saboda ban ga dalilin da Allah zai haɗa abu guda biyu ka kai ka fito ka dinga wani muƙabala a kai kana kaza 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 kai asuwa. So nawa ne mata suke barin samari suke yin aure? Wannan is a normal thing. So nawa saurayi zai bar shi di aure? Amma kun zo kuna ta wani surutu, kuna ta hayya, kuna ta surutun ba ku san kan magana ba. Kuma yawancin ku matan da kuke wannan surutun, shi wannan bawan Allah da ya aure da zai fito ya ce yana son ɗaya da cikin ku da aure, wallahi tallahi da gudu za ku aure shi. Abin naku sai ya zama na ma ba wai kuna yi mata kaza kuna abin nan ba. Idan kana son mutum, in abu ya faru da shi a musulunci, me ya kamata kai? Ka mai addu'a Allah Ubangiji ya bashi abin da ya fi alkhairi. Shine babban soyayya da zaka nuna ma dan adam. An ba ka fito ka dinga wani surutu kana wani zage-zage har ka shiga babin da ba naka ba. Duk abin da ka ga mutum biyu idan haka ga har sun yi aure, to wallahi tallahi Allah ne ya haɗa su ba kai ba. Kai waye da zaka zo ka kama surutu kana muƙabala? Da wa kake muƙabala? Da wa kake sharhi? Da wanda ya haɗa ko kuma da wanda suka aikata abin? So kun fito kuna ta wani surutu, wasu ma har suna buɗe suna ce mu wai wai ni munafuka. Munafuncin me na ma? Na san ka ne zan ba munafunci. Aure ne aka ga da an yi feasting. An gaya mana lokacin da za mu je. Mun je biki, mun sha biki, mun yi rawa, mun nuna farin cikin mu. Kun taɓa ganin na je biki? Tun da kuke shekara na 3 a TikTok, wannan account ɗin nawa shekara na 2 ina amfani da shi. Ina amfani da wannan account ɗin. Ba wanda ya taɓa gani na wajen dinner.
Wanda ya san ni bai taba ganin ko wai ba, amma ajiye maganar TikTok, a reality bai taba ganin na wajen biki ba. Na zuwa, haka nake rayuwa na ni tun tashi na. Ba na zuwa biki, ban zuwa kuma wani dinner, wai wani ƙauye dai ban taba zuwa ba sai wannan karan. So dan na je na nuna, the least I can do to that girl is that to attend her wedding. Shine zan mata ta ji daɗi, saboda ku san irin zaman mutuncin da muka yi, ba ku san ya take waje na, ba ku san komai ba. Kun fito kuna ta wani soki burutsu, ba za na ku magana ba. Wannan bidiyon, kamar da na fara faɗa, ina yi ne ga masoya na ba su saba ganin na irin wannan rawan ba, to ku yi haƙuri. Wannan mun yi ne out of joy, cikin raha da jin daɗi, yan uwa da abokan arziki. Amma kuma wannan attitude ɗin rawa a ko'ina ba nawa bane. So idan akwai wanda suke jin haushi na saboda ai wannan abu, I am so sorry. Dan adam dama ajizi ne, kuma ban taɓa fitowa na ce muku dama ni sai fan mutum ya kirki bane. Ban taɓa ba. Ban taɓa fitowa wai na against wani dan na yaba kaina ba, bana wannan. Ka bari mutane su faɗi halinka. Sannan kuma da kuke da rayuwar CCTV kyamara, dan Allah na Annabi ku nemi abin yi, ku dinga yin sana'a. Saboda rashin sana'a ne zai sa ka zauna ka eyeing ɗin mutane. Ku zo ku ta surutu, ku ta soki burutsu. Dan Allah ku nemi abin yi. Ku daina tsayawa kuna kallon rayuwar wani. Saboda haka ina ma kowa fatan alkhairi. Sannan na ga wasu ma masu kamanceceniya da mata wanda suka saba shiga cikin mata suna abubuwa muna gani a media, har da su wasu suka fito suna mana, suna wani mocking ɗin mu. To ba haka ake wa'azi ba. In wa'azi za ka ma mutum, ban hana ka in na yi abu mara kyau ka fito ka yi bidiyo ka gaya mun ba, ban hana ka ba. Amma ka san da wani irin lafazi za ka ma mutum magana. Da wani irin lafazi, saboda mutum na da haƙƙin da zai iya ka kama sunan shi ka ci mai mutunci, na da haƙƙin da zai iya kai ka kotu, wallahi tallahi a ɗaure ka. Saboda haka idan za ku ma mutum gyara a media, ku dinga sani da wani lafazi za ku dinga amfani. Shine shawarar da zan ba ku. Amma ni ban hana ka kai bidiyo ka faɗa min cewa na yi abun da ba daidai ba. Ina ma kowa fatan alkhairi.